Ruɗin duniya, ruɗin duniya, ruɗin duniya, littafi na 61, sannan kuma littafi na ƙarshe. To, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ruɗin duniya, littafi na ƙarshe. Idan ma mafarki kike yi tun wuri ki farka, ni Aliyu ba zan taɓa son ki ba daƙiƙiya, jahila mara tarbiya. Wawuya shashasha kawai. Ya ja tsaki a ƙarshen maganar nasa yana yanke wayan. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hawaye kawai Arab take yi, zuciyarta na ƙuna, jikinta na rawa kamar mazari. Ina za ta saka kanta? Haƙiƙa soyayyar Aliyu ya shige ta. Me yasa ba zai fahimce ta ba? Tabbas ta yi nadama, tana son ta tuna ta nuna masa a shirye take ta aikata ko da menene yake so in har ma zai yarda da ita. Wallahi ji take kamar ma ta haɗe zuciyarta ta mutu don kunci. Yanzu ta ina za ta bullo? Don Allah ka yafe min Aliyu, don Allah ka so ni. Na yarda duk abin da za ka faɗa min ka faɗa min. I know haka nake, ba ka yi ƙarya ba, amma ka ci gaba da zama da ni a haka don Allah. Ina son ka, kai kaɗai nake so, kai kaɗai nake buƙata a yanzu. Ya zan yi ne? Ya zan yi da rayuwata? Sambatun da take ta faman yi kenan tana kuka ka shirɓan. Tuni ta zamo ƙasa daga saman gado da take ta kuka wi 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 wi. Wanda hakan ne ya jawo hankalin su Inna suka shigo ɗakin hankalinsu a tashe ba kaɗan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka Arab? Wani abun ne kuma ya faru? Menene rasuwa aka yi? Cewar Inna da ta gama ruɗewa saboda ganin halin da Arab ɗin ke ciki. Tana ta jero mata tambayoyi babu adadi. Su ma su Ummu tambayar da suke jefo mata kenan hankalinsu a tashe. Har Zara ta ɗago kanta tana cewa, wai Arab, ki magana mana, lafiya? Girgiza kanta ta yi cikin kuka sosai take faɗin, Aliyu ne. Aliyu, Aliyu. Ta ma kasa ƙarisa magana, wanda hakan ya ƙara saka su a wasi-wasi da mamakin sunan da take ta furtawa. Aliyu uwar me yayi da kike wannan kuka? Ba za ki faɗa mana ba, kin ta samu a gaba kina wannan kuka? Ko kukan shine magani? Cewar Inna ranta a ɓace saboda ganin Arab ɗin ta ƙi magana. Cewa yayi baya so na. Wallahi Inna shi nake so. Don Allah ki taimaka min ki mayar da auren mu. Shi nake so a yanzu. I want to go back to his house. He could not forgive me for the things I did to him. Ku taimaka min, ku taimaka min. Tsaban takaici Inna ta kasa ma magana saboda jin abun da ke fitowa daga bakin Arab. Ummu ta ce, lallai Arab ba kya da hankali. Yanzu akan Aliyu ne ma kike wannan kuka? To dama ta ya ma zai mayar da ke ma bayan saki uku ya miki? Kin taba ganin inda aka yi saki uku aka mai da aure in ba rashin hankali ba? Cikin ɓacin rai Inna ta ce, don ubanki ba za ki yi mana shiru ba sai na haɗa miki da duka. In ma ba ta ɓara da iskanci ba, har ma namiji ne ma za ki zauna ma kina yi masa kuka. Yaushe ma kika fara son shi ma da har ma za ki zauna ma kina wannan iya shegen? Dama ashe yabonki ma da nake yi ma a banza, tunda ba nake rashin kunyar yawa ne da shi. To sai ki aure shi mu gani in za ki iya. Banza kawai, shashasha mara tunani. Ki ci gaba da min kuka, za ki ga ma me zan yi miki a nan gidan wallahi. Muddin kika ci gaba da kuka kan ɗa namiji a nan gidan, sai na ci ubanki, shegiya mara hankali. Yadda Innan take sababi shi yasa Arab ɗin ta rage kukan nata, sai dai kan ta kasa daina hawaye bare ma ta yi magana ma. Tuni Innan ta fice a ɗakin ma, shi yasa Zaran ta soma rarrashin Arab ɗin tana cewa, wai ke me ke damun ki ne? Me ke damun ki? Wai ke wani irin shirme ne ma kike haka? To yanzu ke me ma kike so a yi kenan? Idan ma Aliyu yana son ki ma, ta ya ma za ki aure shi? Don Allah ki dawo hayyacin ki, kar ki ja ma kanki ma wani ciwon a banza da wofi. Kin ji ko? Jibi dan Allah yadda kika koma, dan Allah jibi. Jibi dan Allah yadda kika koma. Kina kuka sai ka ce ma ana yanka naman jikinki, wai duk akan ɗa namiji? Wat Arab ta kasa daina kuka, kamar ma ba ta jin Zaran. Saboda ta ƙi ta kula ta, sai kuka take yi sosai, sai ma ta tashi ta haye saman gado, ta miƙe ta kafa kanta akan filo, ta ci gaba da raira kuka hankalinta kwance. Yau mun ga mu mun bono. Ummu ta fita tana kama haɓa. Yayin da Zaran ta taɓe bakinta ta ce, sai fa mun taya ta da addu'a fa, don wannan abun nata ba fa kaɗan ba ne. Na ga alaman azimun ne. Haukan so ya ka fara rikitar da ita. Kuma kun san haukan so, ina ga ya kama ta shikenan. Kutumar uban haukan so ne. In ji Arab ɗin da mata ta so a fusace cike da tsiyawa. To ni kuma kike zagi Arab? Ni kike zagi daga cewa haukan so? Ki fita harkata ko kuma ma in yi miki duk abin da na so. Ban nemi taimakon kowa a wannan ba. Ta ja tsaki tana komawa da kanta ta ci gaba da kukan nata.
Sai suka fashe da dariya suna tafawa. Ke, tashi mu je kawai. Da alama idan ma ba mu yi nesa da ita ba, za ta ƙare a kanmu. Allah ya baki lafiya, Arab. Cewar Ummu tana ci gaba da dariyar nata. Haka suka tashi suka bar ɗakin domin sun mayar da Arab ɗin kamar ma abun tsokana ce ko ma menene oho. Ita kuma suna fita sai ta ɗauki wayan Ummu ta sake kiransa, amma baya shiga. Kuka dai suna kuka haka Arab ɗin ta sha yinsa, ta ma kasa haƙura. Duk ta tashi hankalinta har ma da ɗan guntun zazzaɓinta. Kusan kwana 2 tana tunanin za ta iya jurewa ta cire shi kamar ma yadda ta so, but ma abun yaƙi, domin har ya kai yanzu ko abinci ba ta iya ci, ba ta magana da kowa, sai ya zama na kaɗaici da tunanin yadda za ta yi ta shawo kan Aliyu. A yanzu ma ta gama yanke hukuncin komawa can ƙasar wajen domin ta je komawa can ƙasan Ingila ɗin domin ta je ta duba shi har ta ba shi haƙuri. Wataƙila idan ya ganta a gabansa, ya ga yadda ta koma, zai yarda da ita halin da take ciki. Tana ji a jikinta zai tausaya mata. Sai dai fa inna ta gargaɗe ta, muddin ta bar gidan nan ta tafi can, wallahi sai ta mugun saɓa mata, sai ta ci ubanta, kuma ta je ta gani. Yadda inna ta yi mata tsiya-tsiya shi yasa ta kasa tafiya, ga baƙin cikin numbansa duk baya shiga. Ta yi ta yi ta same shi, but ba ta shiga. Da ta gwada kira a numban Zara kuma sai ta gama ya shiga, amma ya ƙi ɗauka. Daga ƙarshe kuma bata ji ta shiga ba. Hakan ya tabbatar mata da tabbas blocking numbobin yake yi, shi yasa ma musamman ma ta fita ta je ta siya wata SIM card ɗin. Bata kira shi ba, sai ta tura masa text tana cewa, "Don Allah Aliyu, kar ka sa na mutu akan ƙaunarka. Wallahi zan iya mutuwa a halin da nake ciki. Ina matuƙar azabtuwa da ciwon sonka. Ka yi min rai ka ceci rayuwata. Muddin ka ci gaba da nuna min waɗannan halayyar taka, zuciyata za ta buga na mutu. Me yasa ba za ka iya tausaya min ba ne? Ba laifina ba ne. Na san na yi kuskure a rayuwata, kuma ba komai ne ya ja min haka ba sai son zuciya irin tawa. Na san ina matuƙar son kuɗi. Ji nake idan babu su kamar ba zan iya rayuwa ba. Ɗaukar da na yi musu su ne suke kare ma mutum mutunci, sannan kuma su ne ma suke sawa a yanka maka soyayya. Ashe ba haka ba ne. Tabbas kuskure na yi. Na so su da dama, amma ina ganin kamar ana sake ba mutum damar sake kuransa. Ban taɓa sanin wata soyayya ba face soyayyar da na maka. A sanadiyyanka na so gane kuskure na a rayuwa. Don Allah, don Allah, ba don ni ba, ka taimaka, ko ba za ka so ni ba, ka bani damar sake jin muryarka a rayuwata, ko da sau ɗaya ne. Ka taimaka min." Daga nan ta tura masa saƙon tana kuka sosai. Zamewa ta yi akan kafafuwanta tana kuka kashirɓan, wanda duk mai imani dole zai tausayawa Arab saboda halin da take ciki. Ba yadda za ka yi ka ganta baka tausaya mata ba. Yadda mutane suka taru a kanta, saboda can wurin shagon da ta siya layin a nan ne ta durƙusa tana kuka sosai, ta ma kasa tashi, ga mutane sun taru mata a kai. Wata mata ne ma ta taimaka mata har ma ta ɗaga ta tana ta tambayar ta abin da ke faruwa tana kuka. Amma Arab bata magana sai kuka. Duk yadda ta so ta faɗa mata inda take domin dai ta mayar da ita gida, ba ta ƙi ta faɗa. Haka nan ta ja hannuwanta suka bar wurin zuwa wajen motanta. Ta ce, "Baiwar Allah, don Allah ki daina wannan kuka, ko me ya same ki ki haƙura. Maganin shi Allah zai miki magani, ki haƙuri, ki daina kuka, kuka ba shine maganin matsalar ki ba. Yanzu ki shiga mota in mayar da ke gida, kin ji?" Yadda matar take roƙon ta yasa Arab ɗin ta shiga mota, sai dai kan ta kasa magana sai kuka da rawar baki, da ƙyar ta iya nuna wa matar anguwansu. Haka matar ta kama ta ta shigar da ita har a cikin gida su Arab ɗin. Tunda ta ga ta kasa tafiya ma lokacin, sai kuka da take sosai, wanda ma ya haddasa mata mummunar ciwon kai, wanda ma iya cewa ba ƙaramin ciwon kai ba ne. To abu fa kamar wasa ciwon so ya kwantar da ita. 'Yan gidansu sun ba su ya kwantar da Arab. 'Yan gidansu tun ba su ɗauki abun da wasa ba, da muhimmanci ba, suna ganin kamar ma shirme da iskanci ne irin nata, ba sai jiki ya ƙi yayi daɗi. Dole suka koma tausayawa Arab ɗin saboda halin da take ciki. Haƙiƙa a bar a tausaya mata ne. Tana jin jiki matuƙa, wanda ma hakan ya kai har ana kwantar da ita a asibiti. Domin ciwon ƙaruwa yake ba kaɗan ba, ga sambatu da take faman yi duk akan Aliyu, sun rasa yadda za su yi mata. Likitoci suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ba ta kulawa na duk abin da ya kamata. Since tun kwanciyanta a asibiti Malik yake ɗawainiya da ita, ko kaɗan bai duba halin da take ciki ba, shi kawai dai soyayyar yake buƙata, shi yasa ma yake amfani da kuɗinsa da ƙarfinsa don ganin ta samu lafiya ya aure ta. Duk da yana kishi matuƙa da wanda take ambata ko da yaushe, amma sanin cewa ba yadda za a yi ta koma, dole sai ta yi aure, shi yasa ma ya manne mata. A hankali kuma ciwo sai daɗuwa yake, ashe har da ciwon daji ne ya kama ta, wanda abun ya haɗe mata ya kwantar da ita rigingim. Arab Wanda ke kanta ba bare wucewarsa. Kusan sati 2 kenan tana fama a haka. Haka zalika shi ma Aliyu yana can yana fama da ciwo, don zan ce da shi da Arab ɗin ban san ma wanda ya fi jin jiki ba, domin yadda mayar da shaye-shaye abokin rayuwarsa, abun nashi ma yayi worse yanzu fiye da da. Haka zalika shi ma Aliyu yana can yana fama da ciwo, don zan ce da shi da Arab ɗin ban san wanda ya fi jin jiki ba, domin yadda mayar da shaye-shaye abokin rayuwarsa, abun nashi ma yayi worse yanzu fiye da da, har ya soma taɓa mishi ƙwaƙwalwa, saboda kamar ya firgice haka ya koma. Duk ya lalace, ya yamutse, kullum cikin ciwon kai yake fama. Yanzu har ya kai ma baya iya tashi ma, tunda ma har da ciwon jiki. Dole aka mayar da shi can Saudiya sin su Hajja sun sani. Ta ɗauke shi a wurinta tana jinyansa sosai sosai, ta tashi tsaye wurin nema mishi magani, don har Anti Husaina tana zuwa akai-akai duba shi. Suna yi mishi na asibiti, sannan suna yi mishi na Islamic. Tunda a yanayin da yake ciki kamar a firgice yake. To a nan ne ma suka gano har ma da asiri a jikinsa ba kaɗan ba. Bayan wasu lokuta aka ɗauka ana kula da Aliyu, kafin nan ya soma dawowa hayyacinsa, har ma yana iya gane mutane, kuma ma shaye-shayen ma ya rage sosai ba kamar da ba. Yanzu ma ya samu damar fita, domin dai ba a barin sa ya je ko ina. Ya dawo kamar wani ƙaramin yaro, sai abun da aka ce mishi yayi, ba a barin shi yayi irin abu da kanshi ɗin nan. Ganin haka ne yasa Hajja ta yi masa aure da wata yarinya a nan. ‘Yar uwan mijin Ammi, yarinyan Balarabiya ce kyakkyawa, amma ta liƙewa Aliyu ɗin. Tunda dai aka kawo shi, har ma da ita ma take kula da shi, kuma ma ta taɓa yin aure har ta haihu ma, but ɗanta ya mutu. Tunda Aliyu yana buƙatar mai kulawa da shi fiye ma da yadda ma yake samu a yanzu saboda halin da yake ciki, shi yasa ma aka yi auren a cikin sati ɗaya matar tasa Jalila ta tare. Har ga Allah babu burbushin soyayyan Jamila a cikin zuciyar Aliyu, amma kuma yayi haƙuri da ita, sun zauna haka nan tunda tana kulawa da shi matuƙa. Kuma sosai yake samun sauƙi, alhamdulillah, ba kamar baya ba. A sannu a sannu kuma Aliyu yake buƙatar kusantar matarsa, but abu fa ya ƙi yiwuwa. Yana da rauni matuƙa a wannan fagen, duk yadda ya so ya kusance ta baya iyawa. Tun abun baya damunsa har ya shiga damuwa matuƙa, ya soma neman magani. Haka ma ita ma Jalila tana taya shi neman magani, domin a halin yanzu ta fi so, ta ma fi shi buƙata. Shi yasa tun tana jurewa lafiyarta, lafiya take buƙata, lafiyarsa ta samu. Kusan watanni 5 da aurensu. Haka nan ta buƙaci saki a wurin shi. Ba shi da yadda zai yi, sai ya rubuta mata sakinta suka rabu. Wanda sai a lokacin ne ma su Hajja ma suka san ma ainihin abin da ke damun shi, domin ya gagara kulawa da ita. Hajja ta yi masa faɗa sosai akan saurin saki da yake yi, idan ma abu ya gagara ai a nemi magani ake yi. Da ya faɗa musu fa sun fa tashi tsaye fa sun nemi magani, amma ba wai ya sake ta haka nan ba ne kawai, sai da suka nemi magani abubuwa ya gagara haɗuwa. An yi an yi, shi yasa kawai ta nemi saki da kanta, shi kuma shine sauƙaƙa mata. Aliyu dai bai ce komai ba har ma ta gama faɗace-faɗacenta bayan ya gama mata bayani, kuma ma an ci gaba da neman magani dai kamar ma babu sauƙi. Yanzu ya samu lafiya, ya koma normal sosai, don ma baya shan komai yanzu, shi yasa ma ya nace zai koma England, don can da sha'awar zama yake buƙata ba nan ba. Duk da bai gama karatunsa ba, but ya fi son ma ya je can ya nemi wani aiki. Idan ma zai ƙara karatun, sai ya ci gaba da karatu a Ingila ɗin. Da ƙyar Hajja ta yadda, amma da sharaɗin duk sati 2 zai zo nan ƙasan Saudiya domin su gana. Ita ma za ta riƙa zuwa tana duba shi, kuma ma sosai ta yi masa nasiha akan shaye-shaye da yake yi. Ya yi mata alƙawarin ba zai taɓa komawa ba, ya bar sa har abada, ba zai sake shaye-shaye ba, domin a yanzu gaskiya ya koma kamar Aliyunsa na da, duk da dama fushi da zuciya jininsa yake. Duk da dama fushi da zuciya a cikin jininsa yake, amma ya yi sauƙi fiye da baya. Komai nashi ma ya koma cikin sanyi ne, ko magana ma wannan idan ba ta zama wajibi a gare shi ba, baya yi. Ya ƙara zama so silent. Komawarsa can kuma shine dalilin tunawa da Arab, saboda duk wata rayuwarsu a gidansa sai da ma ya tuna da shi, musamman ma da ya kunna wayansa wanda ma ya bari a gidan. A nan ne ya ci karo da saƙonta na ƙarshe da ta tura mishi. Wannan ranar ce kawai zai iya cewa a rayuwarsa ya taɓa jin tausayin Arab. Tabbas yana ji a ransa ɗan waɗannan lokutan da suka ɗauka ba sa tare, aurenta ta ma yi aurenta, ko ta canza ko tana nan a yadda take. Zai so a ce ta daina nuna ɗabi'un nan nata, domin dai su ne musabbabin da suka jawo tsanarta mai ƙarfi a ransa. Amma kuma yau gashi yana tunawa da ita har yana mata fatan alkhairi, kuma a ransa yana son sake haɗuwa da ita ne ko sau ɗaya ya ga yadda ta koma. Zai iya faɗa mata ya yafe mata dukkan abubuwan da ta yi masa. A wannan rana ya kwanta da Arab a cikin ransa, saboda ta tsaya mishi a rai. Duk yadda ya yi tunaninta ya bari ya gagara, har ya kasa haƙura ya ɗauki wayansa ya soma kiran layuka da ta kira shi, but duk a kashe. Ya yi try babu adadi but switch off. Sai ya haƙura ya kwanta kawai.
Kwana 2 kenan da dawowarsa, sai samun wayan Hajja yayi ta kira shi tana shaida masa rasuwar Arab ɗin wanda aka shaida mata a daren jiya. Matuƙa Aliyu ya yi girgiza da jin furucin Hajja wai Arab ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ga Allah ba zai ce yana son ta ba, amma a kwanakin nan yadda ta tsaya mishi a rai shi yasa mutuwar tata ta buge shi matuƙa. Har ya kasa taɓuka komai ma saboda halin damuwa da ruɗewa. Yana ga kamar ma za a ce mishi ƙarya bata mutu ba. Har a ransa yana ganin kamar bai kyauta mata ba. Shi yasa har hawaye ya zubar. Daga ƙarshe ne ya yi mata fatan dacewa da rahamar Allah, Allah ya yafe mata kurakuranta. Tabbas duk mai rai mamaci ne. Gashi mutuwar Arab ta zama babbar darasi ga mutanen gidansu, saboda yadda suka ji mutuwar nata da yadda ta sha wulaƙanci da wahalan ciwo duk tana kiran Aliyu. Duk mai imani za su tausaya mata kuma za su kalli darasi a mutuwar tata. Su inna sun rasa komai nasu a jinyarta, don har tsohon gidansu sai da suka sayar domin su nema mata magani, don ma wai Malik yana taimaka musu. Duk waɗannan tsawon watanni jinyanta suke, har asibitoci an canza mata. Daga ƙarshe ne aka kai ta asibitin ABU Shika Zaria. A can ne ma Allah ya ɗauki ranta. She was in her very young. She is 20 years old now, but she dead. Dama komai da silansa a duniya. Tafiyan Arab tamkar babban darasi ne ga su inna. Tabbas yanzu hankali ya zo musu, tsoron Allah ya shige su, da yawan abubuwa da suke yi ya zama tarihi yanzu cikin rayuwarsu, musamman ma yadda aka ɗauki lokuta masu tsawo har yanzu su Zara babu manema aure. Sai samarin banza da suke zuwa wurin su ba da niyyar aure ba, kuma ko sun samu wanda zai aure su, ko yaya ya san halayyarsu sai ka gama abu ya gagara. Hakan ne yasa kawai dai innan ta yanke hukuncin su tashi a garin su sayar da gidan suka koma Kaduna kusa da Firdausi, don yanzu da ita suke takama, tunda dai ba ƙaramin taimakon su Nafi'u yake yi ba, musamman yanzu da ya samu kuɗi mai yawa. Gidan da suke ciki a yanzu ma shi ya saya musu. Yanzu inna Firdausi take jin Firdausi take a ranta, ga yaranta har biyu da suka kasance jikokinta. Khalil ma ya dawo hannunsu da zama. A yanzu daga Zara har Ummu sun samu koyarwa, dukkaninsu suna yi. Ita Zaran private school ne, ita kuma Ummu na gwamnati, tunda auren ya ƙi yiwuwa shi yasa masu kamar yadda hankalinsu akan sana'a. Har yanzu kuma Malik suna ɗan gaisawa da Zara, don wani lokacin ma har zuwa gidan yake yi. Dalilin da yasa lokaci guda ya bayyana mata cewa yana buƙatar aurenta, tunda har yanzu shi ma bai sake aure ba. Suna nan tare da Nawara babu haihuwa, shi kuma mace ɗaya yake ƙauna, Arab ta mutu, shi yasa ake ganin kamar Zaran za ta iya mai mishi gurbinta, tunda ƴar uwanta ce kuma suna kamanceceniya sosai. Sannan yanzu sun zama kamar friends ne, sun karanci halayyar junansu, shi yasa ma har a ransa yake ji yana jin ta a cikin zuciyarsa, kuma ma ya nuna mata yana son ta kuma yana son ya aure ta. Amma ita san ma ta ƙi amincewa, don ita har ga Allah tana ganin kamar ba za ta iya son saurayin ‘yar uwanta ba, sannan kuma ba za ta iya zama da Nawwara a matsayin kishiya ba. Ita ma tana da zafin kishi tunda shi ya kashe mata aure. Ta yaya ma za ta iya zama da mai mata a yanzu, tunda kishi a baya shi ya kashe mata aurenta? Abu kamar wasa dai maganar sai tafiya take. Zara ta ƙi amincewa, sai da ƙyar ma ya shawo kanta, tunda sosai yake nuna mata ƙauna da soyayya. Gaskiya yake mata a yanzu, shi yasa ma ya nace kamar mamaye, don wallahi ji yake kamar ma duk soyayyar Arab ya dawo kanta, yadda yake jin ta a rai ko Arab ɗin albarka. Dole Zaran ta yadda, har ma ya tura magabatansa. Ranar da Nawara ta ji hauka ne kawai dai bata yi ba, ta tashi hankalinta, ta hana su sukuni gaba ɗaya. Tsaban haukan kishi har gidan su Zara ɗin ta nema ta zo domin dai ta ci ubanta. Sai dai abu ya juye kanta, daga su Zaran har inna suka haɗu suka yi mata shegen duka, sai ɗaukanta aka yi ranga-ranga aka dawo da ita gida. Bata san cewa haukan gidansu ya fi ma nata ba, don ma yanzu kura ta yi lafiya, daji ya samu abubuwan da yake so. Amma da da ne ai da ma abin da za a yi mata sai ya fi haka. Shi yasa ganin ba za su iya ba suka koma musu ta ƙarƙashin ƙasa, da ita da Nawwara da mahaifiyarta suka tashi tsaye wajen biye-biyen malamai da bokaye don ganin an yi auren, don ganin an hana auren. Tun da sanadiyan haka har sadakinta Malik ɗin yayi da ƙyar dai ya mayar da ita, su kuma wai har sakinta Malik ɗin yayi da ƙyar dai ya mayar da ita, su kuma sun sha alwashin ba za a taɓa yin auren nan ba. Dalilin da yasa ake ta abu ɗaya kenan, auren ya ƙi yiwuwa, kamar za a yi kuma sai a ɗaga. Allah da ikonsa kuma tunda Allah ya nufa za a yi haka, sai da Zaran ma ta shiga gidan Malik. Sai dai a ranar ne Nawwaran ta tabbaka gidan, ta babbaka gidan gaba ɗaya kafin a kawo ango, ta ƙona gidan har Zara gaba ɗayanta ta ƙone. An yi tsiya raga-raga a lokacin dai, domin dai sai da ma aka rufe Nawwara, duk yadda mahaifinta ya so ya fitar da ita tunda suna da kuɗi. Haka shi ma Malik ɗin ya tsaya wa Zara da kuma human right.
Har aka ƙwato mata ‘yancinta, duk da bata mutu ba, tana asibiti a cikin wani mawuyacin hali, rai ko mutuwa. Ita kuma Nawwara aka yanke mata hukuncin zaman gidan kaso na shekara 5 tare da biyan kuɗin jinyar Zara, kuma Malik ya haɗa mata da sauran sakinta. Sai ga Nawwara hauka tuburan ta koma yi saboda rasa Malik da ta yi. Ƙarshe dai asibitin mahaukata aka wuce da ita nema mata magani domin samun lafiya na ƙwaƙwalwa. Ita kuma Zara aka fita da ita abroad, a can ake jinyarta tun da gaba ɗaya fatarta ya sulɓe sosai, fuskarta da bai yi komai ba ma ya shi kaɗai ne ya saura. A wannan lokaci ita ma Ummu duniya ta yi mata zafi, don gaba ɗaya dukiyarta aka damfare ta, ta rasa komai. Ga mutuwar auren Hamida wanda watanninta 4 da aurenta ta haihu. Ashe ai ga mutuwar auren Hamida wanda watanninta 4 da aurenta ta haihu. Ashe cikin bai kwanta ba, aikin boka bai yi ba, sai dai kasancewar tana da jiki tun farko dama cikin bai nuna ba, sai bi jikinta ta ƙara ƙiba. Watanta 4 da aurenta ta haihu, mijinta ya ce cikin ba nashi ba ne wallahi. A take ya danƙara mata saki har guda uku, ya kora ta da duka. Magana duk ya biya bazu don labari wai har wurin su Hajja ya je, domin Muhibba da kanta ta sanarwa Hajja halin da ake ciki. Allah ya kyauta kaɗai Hajja ta iya furtawa, ko kiran Umma bata yi ba, bare ta yi mata jaje. Tunda ta san sharrinta ne ma koma sharrinta ne ya koma mata. Bata mutu ba, ita ma ta ga sakamakon nata 'ya'yan ba tare da ta bar duniya ba, kuma kuɗin da take takama da shi yanzu ta rasa, ta koma gidan jiya. To wannan kaɗai ya ishe ta ishara, domin a yanzu babu wannan kuɗin, sun ƙare tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Bayan shekaru 4, abubuwa da dama sun faru a shekarun nan har samun lafiyar Zara da dawowarta. Yanzu ta zama ita kaɗai ce matar Malik har da ɗansu ɗaya da suka haifa, ko 40 ma ba a yi ba. Don har sun yanke tsammani da haihuwar nasu ma, shi kanshi Malik ɗin yana tunanin har da ma sakayyar abubuwa da ya aikata a baya na zina, Allah ya hana shi 'ya'ya. Har ya ɗebe tsammani sai ga shi Zara ta haihu lafiya. Sun yi murna matuƙa, yaron ya ci sunan mahaifinta Ibrahim, suna ce masa Amir. Kuma har wannan lokacin Ummu na gida bata yi aure ba. Tun tana damuwa, yanzu har ta cire ranta za ta samu mijin aure, gashi yanzu ma tana son ma ta samu wanda ma bai kai Anwar ba, amma ta rasa. Dan talakan ma ya gagare ta, sai shekaru take yi a gida babu miji. Yanzu shekarunta kusan shekaru 30 kenan, amma babu miji. To ana haka wata rana suka haɗu da Sultan, wanda yanzu ya dawo nan Kaduna da aiki, shi ma har yanzu bai yi aure ba, sai ya yi mata gaisuwar ‘yar uwarta tunda dai Allah bai sa ma ya zo ba, baya gari. Suna can suna fafatawa, ko da ya dawo kuma ya neme su a Zaria amma bai same su ba, sai gashi Allah ya haɗa sa da Umma a Kaduna. Har suka yi canjin numba suna ɗan gaisawa da juna, daga baya kuma sai soyayya ta ƙullu a tsakaninsu. Kamar wasa sai gashi har an yi auren su, sun tare a gidansa da ke cikin garin Kaduna. Wannan shine takaitaccen labarin Ruɗin Duniya wanda ya zo daga bakina ni Sadiq Namiji One, kamar yadda kuka ji, wanda kuma tsawon lokaci da muka ɗauka muna yi ba komai ba ne yasa, saboda ba mu daidaita da ita mamallakiyar labarin ba, ko in ce ban yi mata magana ba har ga Allah, duk da na santa a lokacin. Akwai littattafanta da na biya kuɗi, shi wannan baya daga ciki, shi yasa sai ban kula shi ba. Ina jiran ta ce ga abin da za a yi. Wannan shine dalili, na san wasu ba su sani ba, da kuma ɗaya dalilin na rashin lafiyata da na yi, da kuma menene ma, abu uku ne suka tsaida da labarin nan na tsawon lokuta. Yauwa, da samun matsalolin channels ɗinmu duka. Duk channel na YouTube ya samu matsala. Kuma kun sani a baya, watanni 4 baya ko watanni 5 ne ma. To dai duka waɗannan abubuwa suna daga cikin dalilan da ya sa komai da komai ya firgice. Cikin ikon Allah kuma alhamdulillah komai ya dawo daidai, ko kuma in ce komai yana shirin ya dawo daidai. To littafin na gaba littafin ta ne shi ma wanda ke sunansa Police. Kamar yadda wasu suka sani, akwai littafin da muke karantawa mai suna a Ƙyalƙyalin Ƙauna, wanda a waɗanda suke bibiyan mu a WhatsApp sun san labarin yayi nisa, amma a YouTube ba fara ɗaurawa ko guda ba. To sannan littafin Police da kuma littafin Bare Barin nan a Kanurai wanda zan karanto muku a nan Maiduguri, za ku sha mamaki fa in kuka ji ina kanuranci ba tare da ina yi ba, don zan dinga a duk yadda dai suka ji dai na yi bakin ƙoƙari na, to sun dai abun nan nawa zan yi. Kada ku manta dai yanzu za mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance Police, Ƙyalƙyalin Ƙauna da baran faɗa muku sunan ɗayan labarin ba, kar ku fara kirana an yi littafi kaza, sai in na zo cikin ɗayan littafin sai in faɗa muku, domin kar in zo ban yi da wuri ba ku fara damuna. Yauwa, sai mu haɗu da ku ko. Na gode sosai ma, assalamun ku in ji Antizi.